Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Jalal Arif, kashi na 19, wato kashi na ƙarshe. Ai kuwa Laila na ganin mahaifiyarta ta faɗa jikinta cikin matsanancin farin ciki da kewarta, don tsabar farin ciki gaza magana ma ta yi, domin san babu wanda ya sanar mata da zuwan umman nata, kawai sai ganinta ta yi. Hajja Mama da bata mance irin tarin karamcin umman a gare su ba ne, ta mata tarba ta musamman ita ma. Sosai umma ta yi farin ciki da ganin irin gidan da ‘yarta take rayuwa a ciki, har da ‘yar ƙwallarta ta farin ciki da godiya ga mahaliccin sammai da ƙasai. 5:40 jirgin su ya ɗaga, domin duk yace Ummi ta so da su kwana amma Umma ta ƙiya. Da za ta tafi kuwa, Laila tamkar wata ‘yar shekara 3 haka ta koma, tana kuka tana komai, haka har suka rabu cike da kewar juna. Haka al'amura suka ci gaba da wakana. Mai jego na samun tsaftataccen wanka daga Hajiya Mama. Tunda ta haihu Ummi da kanta take haɗa mata lafiyayyen kunun kanwa mai kayan ƙamshi sosai da tuwon dawa, sai ɗan kunun markaɗaɗɗen gyaɗa akai-akai da ake mata. Ai kuwa kar ku so ku ga yadda Laila ta yi fresh ta yi bulbul abinta. Kullum Aknan da Nafisa tare da Rahama na ƙaƙabe a ƙarƙashin Laila tare da Habos naku, domin da shi ne ake amsar barkan. Sai da Hajja Mama da Ummi suka yi da gaske, kana ya ɗan sarara musu. Haka suka ta amsan barka daga mutane daban-daban. Momin Aknan ma ba a barta a baya ba, domin ita ma da nata gudunmawar. Akwati biyu ta musu, mai jego ɗaya na jaririya ɗaya. Su Aknan iyayen shirme kuwa, takanas ta je mall ta jibgo uban sayayyar da ya sanya kowa dariya. Ta ce tunda kowa kayan jarirai yake saya, ita kuma bara ta saya mata na manya abinta. Sosai Jalal ya sha dariyar haukar Aknan lokacin da Laila take nuna mishi. Ya ce wannan ba dai bebi ta yo sayayya ba, sai dai uwar bebin. Ai kuwa ta turo baki gaba, ta ce ita dai na bebinta ne. Hajiya Nafisa manyan ƙasa kuwa makullin mota ta bama jaririyar. Sosai su Ummi duka suka ringa dariyar abubuwan su Nafisan da Aknan. Jalal kuwa ya ce insha Allah duk ita za ta yi amfani da duk kayayyakinta. Ranan suna, manyan malamai da ke cikin garin Abuja da ma kewayenta suka ziyarci raɗin sunan, inda bebin ta ci suna Fatima, bi ma'ana ya ma Hajja Mama ta kwara kenan. Ai kuwa lokacin da Hajja Mama ta ji Jalal sunanta ya sanya, har da kukanta da su fatar majina. Faɗi take, Allah sarki ɗan albarka yaron kirki, ni na san kai ɗan albarka ne Jalalu, ka tsallake uwarka, ka tsallake kowa, ka sanya sunana ni Fatimatu. Allah ya albarkaci rayuwar wannan yarinya, ya sa ta yau kaf halayyata. Ai ko nan ma an sha daru, domin sai da aka taɓa rigima, saboda kai tsaye Jalal ya ce ba amin ba, wallahi idan ta yau halinki ai na boni. Tuni mutumiyarku ta sanya kuka, tana cewa dan ya mata rashin mutunci ashe dama ya sanya sunan nata. Sosai Ummi ma ta yi farin cikin sunan Hajja Mama da ya sanya. Albarkar duniya kam ya shata, domin sosai ta ji daɗi fiye da tunani. Shagali kan ai kuma kanku kun san idan ana sallah ba a magana. Irin uban babban shagalin sunan da aka haɗa, tsayawa yin bayanin sa ma ɓata baki ne. Lokacin da nan cikin gida su Ummi suke shagalin suna, su ma a daidai lokacin su mai girma Jalal na can wani katon gidan gonarsa, suna nasu shagalin sunan. Bayan suna da kwana 2, Hajja da su Rahama suka ɗaga Bauchi, cike da tarin uban alkhairuka. Haka Adda Fatsima ta ci gaba da yi wa Laila wanka bayan suna, ita kuma Hajja ta huta. Wanka take mata mai sunan wanka, haɗi da gyaran jiki na musamman. Sosai Laila take jin daɗin jikinta da kuma yanayin gyaran da Adda Fatsiman ke yi mata. Hajja Mama an kasa an tsare, ta ce idan ba jan ido ta ma Jalal ba, to da wuri zai kuma ƙaƙaba wa 'yar mutane ciki. Kwanan Laila 12 jinin haihuwar ya ɗauke mata. Wannan dalili ne ya sa Hajja Mama kasawa da tsarewa tun ranar da ta ga Lailan na sallah. Nan ita ma ta ɗan shiga taya Adda Fatsima gyaran Lailan, domin ta ce a matsayin jika take kallon Lailan. Ummi sosai ita ma take ba da nata gudunmawar. Jalal kuwa wani makeken mahaukacin offshore oil rig industry ya mallaka wa Laila, Halak Malak, da ke cikin tsakiyar garin Abuja. Kyautar da ta kusa zauta tunanin Laila. Tuni ya riga ya mata settings na duk wani abubuwa, inda ya ɗauko yaya Lawali da zuwa lokacin ya gama nutsuwa. Kai baka ce shine wannan Lawalin ɗan shaye-shaye ba, wanda iyayensa suke tsoro ba. Kasancewar wata haɗaɗɗiyar makarantar koyar Turanci zalla Jalal ya shigar da shi, tuni mutumin ku ya zama bature. Domin zance ɗaya idan zai yi, zai kuwa wullo maka Turanci a cikinsa. Kasancewar shi kyakkyawa ne, duba da mahaifinsu cikakken Bafulatani ne. A hannunsa Jalal ya damƙa komai na kamfanin, shine CEO. Ita kuma tana daga gida ita ce president. Ta online take komai da ya danganci kamfanin.
Sosai su Baffa suka taya 'yar tasu murnar ci gaban da take samu da tarin nasarorin rayuwarta. Tabbas ummanta ta yi gaskiya da ta ce kowace nasara tana zuwa ne da tarin ƙalubalen rayuwa, inda take ce mata, "Ki haƙuri Maryam, ƙarshen haƙuri nasara ce, ƙarshen tsanani daraja ce, ƙarshen wahala ɗaukaka ce, ƙarshen jarabawa kuma alkhairi ne. Don haka ki kasance cikin yaƙini da kuma godiya ga Allah." Tabbas ba ta taɓa mantawa da hakan, duba da irin girman matsayin da take kai a yanzu kaɗai ya ishi wasu ishara, kuma har abada ba za ta manta hakan ba, har gaban abadan abada. Haka rayuwarsa ya ci gaba da wakana cikin tsananin ƙauna, yayin da yayi Lawali, wanda yanzu ya koma cikakken sunansa yake amsa Lawan Yusuf Mai Kaba. Shi ne duk wani shige da fice na kamfanin Offshore Oil Rig Industry. Queen Tima kuwa rai da rai tana ɓangaren Ummi ko Hajja Mama, domin kuwa kullum Hajja Mama take goye takwaran nata Fatima. 10:40 AM, sanye yake cikin wasu haɗaɗɗun buttoned shoulder strip wool, sai wata black blue sweater da ya ɗaura. Wasu irin black boot na lambin ne a sawayensa. Kansa sanye da wata black blue pickup wacce ta yi masifar bayyana asalin kyawun samuraran. Cikin nutsuwa yake saukowa daga upstairs nashi, hannuwansa zube cikin aljihun wandon da ke jikinsa. Kai tsaye bedroom na Laila ya nufa, a hankali ya sanya hannuwansa masu tsananin laushi da taushi ya murza handle na ƙofar. Daidai da lokacin da ta fito daga wanka, tana zaune a kan stool tana busar da gashin kanta, wanda yake ta faman ɗigar ruwa. Ganin Adda Fatsima ba ta falon ne, ya sanya shi sakin wani ɗan banzan murmushi yana ƙarasa tura kansa ciki. Tsananin ƙamshi da kuma sanyin esin da ya shaƙa ne ya sanya shi wani irin lumshe lulu eyes nashi. Tun daga sama har ƙasa ya shiga ƙare mata kallo, wani irin tsananin kyau na musamman ta ƙara masa. Naked skin ɗinta sai wani irin glowing take na tsananin kyau da gyaran da take sha. Sam bata san da tsayuwarsa a wurin ba. Hakan ne ya sanya ta miƙewa tana nufar gaban wardrobe nata. Wasu haɗaɗɗun riga da siket ta fidda na atamfa, ƙiran kamfanin Swag X Plus mai azabar tsada. Towel ɗin da ke ɗaure a jikinta ta saki take ya yi ƙasa. Zir! Haka ya ji baki ɗaya ilahirin jikinsa ya ɗauki vibrating, sakamakon ganin kyakkyawar surar jikinta da ya yi. Cibiyarsa ya matse da sauri, jin yadda duk ɗinsa ta harba da wani irin ƙarfi. Bai ma san ya kai kansa zuwa gare ta ba, kawai sai ganin kansa ya yi rungume a cikin jikinta. Azababben dawwammamen ƙamshin jikinta da ya shaƙa ne ya sanya shi ƙara cusa kansa cikin dokin wuyanta. Dan fara ƙoƙarin ture shi ta yi tana faɗin, "Yanzu idan wani ya shigo fa? Please Nurul Zin, ka bari haka." Shi kuwa ina ko ma a jikinsa, yau ɗin ma ai Allah ne ya ara masa rana. Tunda Hajja Mama da Adda Fatsima har ma da Ummi sun yi masa takunkumi da watermelon nashi. Haɓarta ya ɗago yana haɗe sexy eyes nashi da ƙwayar idanunta, domin ya san hakan shine weak point nata. A take kuwa ta wani irin sakar masa jikinta, tana ƙara lafewa kan faffaɗan ƙirjinsa, tana manna jikinta da nashi sosai. Kai tsaye bakinta ya haɗe da nashi, yana sakar mata wani irin birkitaccen kiss mai wuyar fassaruwa. Bakinsa ya zare daga cikin nata, yana ƙara sauke mata wani irin Italian kisses a tsakiyar ƙirjinta. Wani irin zamewa take ƙoƙarin yi daga jikinsa, domin ji ta ya zare mata duk wani kuzari da ƙarfinta. Saurin tallafo ta yayi yana mai da bakinsa cikin nata, wani irin azababben romance nata ya shiga, wanda suka kusa manta duniyar da suke ciki, domin an daɗe ba a haɗu ba. Kusan kwana 36 kenan ake zance, zuwa lokacin kuwa tuni har sun zube a gado, domin ita ma tuni ta miƙa wuya don dama ita ma a hannu take. Yana ƙoƙarin zuge zip nashi ne suka ji wani irin azababben salatin da Hajja Mama ta sauke musu, tare da kwarara uban ihu. Faɗi take, "Me zan gani haka ni Fatsimatu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ɗa an yi tambaɗaɗɗen yaro a nan. Ka zo ka matse ‘yar mutane kana ƙoƙarin sake danna mata wani cikin? Ke kuma ja'ira shine har da wani irin kanene shi ke ga mai miji. Yo ni ina ruwana idan ya kuma danna miki wani cikin da jaririyar ‘yarki. Wallahi na daina muku reno daga yau. Dama kum ɗinku ce take kuka. Ga abarku nan, idan ma cinye kanku za ku yi sai ku cinye, na gama nawa." Tana faɗar hakan ta ajiye musu ‘yarsu kan grass carpet ɗin da ke malale gaban gadon, mai tsananin laushin gaske. Inda Allah ya so su ma, bata gansu ba domin already ya ja musu duvet ne dama. Da wani irin kallo ya shiga binta lokacin da take sauka daga saman gadon, ta mai da towel nata saman jikinta. Sai da ta fara shiga bathroom kafin ta fito ta ɗauki Queen. Shi kuwa boss har zuwa wannan lokacin yana kwance ne a yadda ta bar shi. Idanuwarsa har fidda wasu irin ruwa-ruwan jaraba suke. Sosai yake jin tsananin buƙatar matarsa a cikin jikinsa. Tana tumballo tana komai. Haka ta yi ɓangaren Ummi tana zuba ruwan tijarar da ta gani yau ido da ido. Baiwar Allah Ummi da ke zaune ita da Adda Fatsima da kullum a nan take zamanta, tana taya Ummin fira. Haka Hajja Mama ta faɗo ɗakin babu ko sallama. "Wallahi idan kana neman tantirin yaro ka samu Jalalu ka gama, Lamba ɗaya ma kuwa. Zuwa ne na tarar da shi ya makure 'yar mutane, yana shirin ƙara ɗirka mata wani cikin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi da Adda Fatsima suka shiga nanatawa, jin ka tobarar da Hajja Mama ta yi. Kan Ummi a ƙasa tana sakin wani irin murmushi can ƙasan makoshinta. Sannan ta furta, "Barewa ba ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba, gada ya yi." Shi ne kaɗai kalaman da ta furta. Adda Fatsima ce ta shiga ba ma Hajja Mama haƙuri, da ƙyar ta haƙura tana barin ɗakin. Yau ne Laila ta cika kwana 40 har da ɗaya ma, a kuma yau ne Adda Fatsima tare da Laila jirginsu ya ɗaga zuwa Bauchi, wanda sai da ƙyar da lallami Ummi ta shawo kan Jalal, kana ya yarda ta yi kwana 2 ta dawo. Cike da matsanancin farin ciki ta rungume umman nata. "Na yi kewarki sosai, ummana." Ta yi maganar cike da shagwabar da ya zame mata jiki yanzu. Ta bayan ta Auta Khadija ta rungume ta tana faɗin, "Oyoyo Abtinina, na yi kewarki." Sai kuma ta sake ta, tana nufar Adda Fatsima tana cewa, "Ga wadda na fi kewar ma a nan, Adda ba ni farin cikinmu." Ta yi maganar haɗi da amsar Little Queen. Haka ta shiga duk ɓangaren su Inna Ladiyo da Hajja suka gaggaisa. Ɓangaren Kada Han suka gaisa da Inna Ladiyo. Dije kuwa tana ganin ‘yar uwar tata ta taso da gudu tana rungume ta, tana faɗin, "Ki yafe min, ki yafe min, Anti Laila, da duk irin abubuwan da na rinƙa miki." Haka ta ce ta yafe mata, kuma dama babu abin da ta mata. Sai ga Baffa da ƙwaryar fura da nono ya kawo ma Laila tare da gasassun zabbi da lemuka. Sosai ta ji daɗin ganin mahaifin nata, inda take shaida masa ta biya musu aikin hajji shi da ummanta. Bayan sun dawo kuma Inna Ladiyo da Hajja su ma za su tafi nasu. Ita kuwa dama Adda Fatsima, Jalal ya biya mata already, ita ce za ta fara tafiya. Banda uban kayayyaki da tarin alkairukan da su Ummi suka haɗo ta da shi. Faɗin irin tsananin farin cikin da su Baffa suka shiga ɓata lokaci ne. Haka suka shiga mata godiya tare da sanya mata albarka. Bayan kwana 2, haka Laila tana ji tana gani ta bar garinsu, asalinta, tushenta, ta koma Abuja, inda ta tafi da Dije ta ce makaranta za ta maida ta ta yi karatu. 5:50 p.m. jirgin su ya sauka a garin Abuja. Wannan zuwan da kansa ya zo tarbar amaryarsa uwar 'ya'yansa, insha Allah har gidan aljanna. Da wasu fitattun hutattun lumtsuma luntsuman motoci ya zo ɗaukar matar nashi, tare da bodyguards nashi. Kai tsaye a ɓangaren Ummi suka yada zango, inda ta ware mata tarin tsarabobin da ummanta ta haɗo masu Ummi da Hajja Mama. Sai bayan sallan isha'i ya shigo gidan, bayan ya je wurin umminsa, wanda wannan ita ne al'adar shi, duk shigowa sai ya shiga ɓangaren ummin nashi. Sai da ya biya upstairs nashi ya yi wanka, ya feshe jikinsa da mayun turare masu azabar ƙamshi da sanya nutsuwa. Cikin wasu fararen riga da wando na barci ya shirya kansa. Rigar irin mai maɗauran nan ce, mai azabar laushi da tsananin taushi. Sosai ya gyara tulin sumar da ke kwance lub-lub, in banda wani irin azababben ƙamshi babu abin da take fiddawa. Tuni ɗakin nasa ya ɗauki wani irin ƙamshi na musamman. Cikin takun nan na cikakkun mazaje masu ji da lafiya yake tunkarar part ɗinta. Yayin da yake tafe yana ƙara ɗaure igiyoyin da ke ɗaɗɗaure gaban ƙirjinsa. A hankali ya tura ƙofar bedroom nata. Wani irin lumshe kyawawan idanunsa ya yi, yana jin wani irin abu na tsarga masa tun daga tsakiyar kansa har zuwa dandalin tafin ƙafarsa. Cikin wasu fitinannun riga da wando, rigar irin transparent ɗin nan ce mai kuɗaɗen gaba, yayin da wandon ya tsaya iyaka cinyarta. In banda wani irin sihirtaccen ƙamshi babu abin da take fiddawa. Tana tsaye daga gaban tangamemen mironta, tana juya ɗanyen ƙwai da Lipton, sai kuma zuma da ta zuba tare da madara Peak. Bayan ta gama kaɗa ƙwan, ta janyo bowl na kabewa wacce ta dafe a barta ligib tare da kanumfari ta yi blending abinta. Zuma ta zuba sosai ta ji tare da juye madarar Peak guda 'yar gwangwani. Rumtse idanunta ta yi tare da kafe kanta. Bata aje kwaf ɗin ba, sai da ta tabbatar ta shanye haɗin ƙwan da ta yi. Kana ta kuma ɗaukar madaidaicin bowl ɗin da ta haɗa kabewanta, shi ma ta shanye abunta tsaf. Gashin kanta wanda ta raba gida biyu sai reto yake. Tuni Queen ta riga da ta yi barci a ɗan gadonta irin na jarirai. Wani irin kafirin murmushi ta saki domin tuntuni ta san da tsayuwarsa a wurin. Shagale yana binta da wani irin narkakken kallo, da sassarfa ya isa gare ta. Hannuwanta ta buɗe masa, da wani irin tafiyar da yake jin tamkar ba zai iso gare ta ba ya soma taka kafafunsa, wanda yake jin tamkar ba sa mai aiki yadda ya kamata a wannan lokacin. Wani irin janyo ta jikinsa ya yi, ita kuwa ta shige saman faffaɗan ƙirjinsa. Wani irin mayen kallo ya shiga binta da shi, mai cike da tsantsar shalawanta, ita ma irin wannan kallon take binsa da shi. Wani irin ruwa-ruwa ne ya soma fita daga cikin ƙwayar idanunsa. Manna ta da jikinsa ya yi, yana sakin wata iriyar ajiyar zuciya. Jinta cikin jikinsa kuwa, ji ya yi tamkar ana shawagi da shi a saman bakwai. Cikin wani irin salo ta manna bakinta saman labbansa, Ta fara zagayawa da harshen ta saman labbansa. Wani irin sakewa ya ji jikinsa yayi, da wani irin masifar ƙarfi ya cafke tongue nata. Cikin zallar ƙwarewa ya shiga kissing nata, tare da zuƙo yawunta yana haɗiyewa. Cikin wani irin mataccen murya marar amo, ya furta mata, "I miss you." Ita kuwa zuwa lokacin tana level ɗin da ba za ta iya amsa shi ba. Sosai suke kissing ɗin juna, har ta kai ga tsayuwa na neman gagararsu. Hakan ya sanya shi cira ta cilak a kan gado ya shimfiɗa ta. Cikin tsananin feelings nashi ta soma warware igiyoyin gaban rigarsa. Manna bakinta ta yi akan tsakiyar ƙirjinsa. Tana sakar masa wani irin fitinannen kisses ɗin da ya gigita duniyarsa. Rigarta ya zare yana cilli da ita. Hasken ɗakin ya kashe, yana barin iya dim light na ɗakin. Haɗuwar naked skin nasu guri guda, shi ya ƙara zafafa matsanancin sha'awar juna a tsakaninsu. Yau salon nasu ya bambanta da na kullum, hakan ya sa gaba ɗaya suka manta duniyar da suke. Cikin wani irin yanayi mai kama da shiɗewa, take fusgar numfashi da ƙyar, a hankali ta buɗe bakinta, yayin da idanunta suka tara ruwan hawaye tab a cikinsu. Yanayin yadda yake ƙara shigewa cikin jikinta da kuma yadda yake groaning, su suka ba ma hawayen da ke cikin idanunta damar gangarowa. Ita kanta bata san hawayen na menene ba, sai dai za ta iya danganta su da cewar yanayin da take ciki ne ya sanya su fitowa. Hannunsa ya sanya inda ya rungumata sosai, bakinsa da ya kasa rufuwa tun ɗazu ya ɗaura a kan nata. Ita kanta ba za ta iya misalta irin daɗin da yake jiyar da ita ba, wanda har ya kai ga tana jin wani irin abu na yawo a cikin kanta. Shi kuwa boss naku kwata-kwata nutsuwa da tunaninsa ba sa jikinsa. Haka yake jinsa kamar yana swimming cikin kogin zuma. Kukan da Queen ta soma yi ne ya farkar da su daga ɗan barcin da ya soma ɗibar su sama-sama bayan kammaluwar komai a tsakaninsu. Kai tsaye ɗaukar ta yayi. Wankan tsarki suka yi inda ya haɗo su cikin towel ɗaya domin hakan ba ƙaramin daɗi yake masa ba. Kafin ma su fito, baiwar Allah har ta koma barcinta. Dije kuwa tana ɓangaren Ummi domin ita ce ta haɗe ta da Nafisa ta ci gaba da riƙonsu. Sam babu wanda ya taɓa nuna wa Dije ƙyamata daga ahalin gidan. Hakan ya sanya ta ƙara jin daɗi. Ai kuwa ita ce take ma Ummi komai, sai sa'i da sa'i take zuwa ɓangaren Laila. Tuni yaronta mai suna Musa har ya fara takawa. Alhamdulillah, kuma Ummi ita da kanta ta nema wa Dije wata haɗaɗɗiyar private school take zuwa. Gefe guda kuma ga lesson na musamman da ake zuwa har gida a koya mata. Haka dai rayuwarsu ya ci gaba da wakana, cike da tattalin juna da bama junansu wata iriyar kulawa da tarin tsananin soyayyar junansu. Watannin Queen 5 a duniya, wohoho, zo ka ga kuruwa wajen Hajja Mama. Haka ta ringa tumballo ita kaɗai, tana cewa ita dama ta san wannan jarababben yaron da wuri zai ƙara ɗirka wa 'yar mutane ciki. Ummi kuwa baiwar Allah sai toshe kunnuwanta ta yi. Ita kanta oganniyar sai da aka yi artabu sosai da ita, domin har sai da ta kai su ga ummanta. Kana ta haƙura domin yanda cewa ta yi sai an fitar da shi. Bayan shekara ɗaya, cikin shekara gudan nan abubuwa da dama sun faru masu daɗi da maras daɗi, inda aka fito da su Mom Fadila da Mom Nafisa bayan baƙar azabar da suka sha daga Oga Malik Taufik. Cikin sanyin jiki da sanin Allah ɗaya yake, suka nemi yafiyar Ummi inda ta ce ita kam dama ba su taɓa mata komai ba. Nafisa ƙiri da muzuru ta ƙi komawa wurin mahaifiyarta, haka ta ci gaba da rayuwa gaban Ummi, inda Messi Jalal ya mai da shi bakin aikinsa. Ai kuwa ƙyaral ya ƙyalla ido ya ga Dije, ya ce nan duniya ya ga matar aure. Cike da farin ciki da jin daɗin maganar ta kai ga Baffa da Inna Ladiyo. Ai kuwa nan take Baffa ya ce duk yadda Ummi da Jalal suka yanke shine daidai, tuni aka yi bikinsu. Wanda zuwa wannan lokacin Dije ta yi wani irin ƙilewa da wankewa. Gefen Nafisa kuwa tsananin ƙaunar Yaya Awwali ne ya sanya ta a gaba, amma ta gaza furta ma kowa. Haka ta yi ta dakon soyayyarsa ba tare da kowa ya sani ba. Kuma lokacin ne Fahad ya dawo mata, ta ce sam har gaban abadan ba ta ƙara fatan su kuma haɗuwa inuwa ɗaya da shi. Haka Ummi ta matsa mata kan tafi da miji, ta gaji da ganin ta haka nan. Ta shiga tashin hankalin hakan, gashi kunyar cewa Lawali take tana son shi. Cikin wata ƙudura ta Ubangiji kuma, yayi Lawali ya gabatar ma da Jalal cewa shi fa yana son Nafisa da aure, idan har wani bai riga shi ba. Don tsabar farin ciki kuwa, Nafisa har da zuba ruwa akan tiles ta sha, lokacin da Ummi take faɗa mata maganar da Jalal ya tuntuɓe ta da shi. Haka aka sanya ranar aurensu wata 4 cif, haka suka shiga soyayyarsu ita da Lawan Yusuf Mai Kaba, yayi Lawali a da. Ana saura sati 2 bikin su Nafisa Laila ta haihu, inda ta haifi 'ya'ya biyu duk maza. Ai kuwa Jalal ya ce dole ya sanya sunan Baffa, ko dan soyayyar da ya nuna masa, har da su ɓuya a banɗakin mai gadi. Sai a nan ne ma take jin diramar Baffanta da Jalal, ai kuwa ta yi dariya kamar cikinta zai yi ciwo. Inda yaran suka ci sunan mahaifin Jalal, wato Muhammad Arifullahi, da sunan baffan su Laila, wato Yusuf.
Arifullahi suna kiransa da Sultan, shi kuma Yusuf ana kiransa da Na'im. Haka ranar bikin su Yaya Lawali ta zo, su Laila aka sha shagalin biki, inda yake zaune a nan cikin Abuja, tunda a nan yake aikinsa. Tuni Inna Ladiyo ta saduda ta zubar da komai, dama muguwar hasada ce, kuma alhamdulillah Allah ya yaye mata, ita ma yanzu sai dai ta ma wasu. Sosai amaren suke shan soyayyarsu cikin aminci da kwanciyar hankali. A nan kuwa wani ɗan yayar mamanta ne mai suna Fauzan ya aure ta, wanda baki ɗayansu duk ukun Jalal ne ya musu komai, tun daga kama kan kayan ɗaki, kicin da dai sauran abubuwan shine ya musu. Fadila kuwa makarantar Islamiyya ta koma ta yaƙi da jahilci ta matan aure. Sosai ta gane ba ƙaramin kuskure ta tafka a rayuwar aurenta ba, inda har gida ita ma ta zo ta ba ma Ummi haƙuri tare da Jalal. Duk suka yafe mata, suka ce komai ya wuce. Da Ummi ta tuntuɓi Jalal da maganar ko zai mai da Fadilan, ƙiri-ƙiri ya fito ya gaya mata cewar gaskiya ko ya mai da ita cutar da ita zai yi, domin ya san ba zai taɓa iya misalta adalci a tsakaninsu ba. Haka Ummi ta haƙura. Da Hajja Mama ta ji zancen na Ummi kuwa, haka ta ƙare mata, tana ji da tijararta. Bayan shekaru 22, abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da nutsuwar Hajja Mama, wacce ta girgiza duniyar su Laila da Ummi da duk wani masoyin wannan ahalin. Zuwa lokacin yaran Alhaji Abdul Arifullahi bakwai, domin sau biyu Laila tana haifo ‘yan biyu, bayan Sultan da Na'im, sai da ta haifi mai sunan Ummi wacce suke kira da Mami, kafin ta ƙara wasu ‘yan biyun, ɗaya mace ɗaya namiji, Muhammad Nasir, wanda suke kiran shi da Nasirin, sai kuma Maryam wacce suke kira da Laila, inda ya ma rayuwarsa takwara, kuma ya ce ita ma da Lailan za a na kiranta. Sai Sadiq, sai kuma Auta Afirin. Soyayyar duniya tana kan Afirin, kasancewarta Auta ƙara nono. Gaba ɗaya ahalin gidan suna tattare ma keken falon gidan baki ɗaya, kasancewar yau weekend ne. Afirin ce da ta kasance 'yar kimanin shekaru 5 zaune ɗare-ɗare, ta kananaye jikin fafinta. Cike da tsananin shagwaba ta ce, "Ni dai yau ina gidan Mami Aknan." Ta yi maganar tana ƙara turo ɗan cikulin bakinta gaba. Kafin Little Laila ita ma ta ce, "Ni kuma yau ina tare da fafina da sweetheart amminmu." Sai yanzu wata matashiyar budurwar da ke hakimce saman sofa, idanunta sanye da wani farin gilashi irin na likitocin nan, ta samu damar ciro kanta. Ya subhanallahi, lallai tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙagi wannan halittar mai tsananin kama da mahaifinta sak. Cikin muryar ta marar son hayaniya, ta ce, "Don Allah kuma mutane shiru, a'a, ba ku ganni a zaune ba ne? Kuma kun san idan ina wuri sam ba na son hayaniya." Ta yi maganar cike da ƙosawa da rashin son maganarta, tare da ɗan lumshe idanunta. Alamun bata so har ta yi magana mai girma har haka ba. Ƙuri fafin nata ya ƙure ta da ido. Exactly komai nata irin nashi ne take yi. Rashin son maganarta, rashin hayaniyarta, kai hatta yadda yake lumshe idanunsa ya kuma buɗe su haka yake. Wani irin daddaɗan ƙamshin da ya ji ne ya sanya shi ɗago kansa zuwa saitin inda ya ji ƙamshin na tashi. Tsaye take cikin wata haɗaɗɗiyar shiga ta musamman. Hajiya Laila kenan, uwar kuma amarya a gidan Abdul Arifullahi mai nasara. Tun lokacin da Queen ta soma zance, ita ma ta kafe ta da nata kyawawan idanu. Wani irin murmushi ta saki mai taushi da tsayawa a ran duk wanda aka wa. A hankali cikin isa, ƙasaita ta shiga takowa falon, wanda har zuwa lokacin idanun mai girma Jalal na kan rayuwarsa Laila. Wani irin azababben kallo yake binta da shi. Sultan ne ɗan tura bakinsa gaba, yana cewa, "Gaskiya wannan aikin sojan ba dai wahala ba fafi. Ni dai kawai ka yi haƙuri na koma doctor kamar Bro Na'im da Yaya Fatima, ka ji fafi?" Shi ne kawai abin da ya iya cewa, domin zama da Laila ta yi saman sofar da ke fuskantarsa kai tsaye. Cike da tsananin ƙaunar junansu suka haɗe baki wajen faɗin, "Lamiya bitan fafi, barka da fitowa." Cike da tsananin ƙaunar yaran nata, ta ce, "Yo guys, barkanmu, ku tsaya na raba muku rigimarku." Ye! Matasan yaran matan da mazan suka shiga murna, inda ta ce su Sultan su kai Afirin addu'a nan. Sadiq kuma da ya kasance ƙarshen 'yan miskilancin duniya da mugun hali, a kai shi gidan Yaya Lawali, domin shi ne kaɗai wanda ke take masa burki. Laila kuma ta ce tana wurin granninta Ummi, haka dai duk kowa ya faɗi inda ya dace a kai shi. Shi dai Sultan sai cika yake yana basarwa, domin ba kaɗan ba ya tsani aikin sojan nan, kuma sojan ma sojan sama. A hankali Queen ta miƙe cikin siririyar muryarta, ta ce, "Fafina, Amina, na tafi wurin ta ƙarfin, ni yau can na nufa domin ina da exams, akwai karatu a kaina, na tabbata su Afrin ba za su bar ni ba." Sai da ta tsaya ta ja numfashi, kana ta ce, "Good night, a san zan kwana. Allah ya tashe mu lafiya." Iyayen suka haɗe wajen bata amsa ɗaya. Tana fita kuwa da wani irin sassarfa, Jalal ya ƙaraso gaban Laila Da ke hakimci ta nutse cikin kujera. Kansa ya ɗaura saman cinyarta yana ƙara kutsa kansa saman cinyar nata. Da wata iriyar sarƙaƙƙiyar murya ya yi amfani wajen faɗin, "Please, mu je a kula da ni la mia vita." Hannunta ta cusa saman lallausar gashin da ke nan lub tamkar saurayi ɗan shekaru 20. "Me yasa sam Zumati baya ganin ya girma ne?" Ta yi maganar da wata shu'umar murya, cikin rawar da jikinsa ya soma ne jin muryar da ta yi amfani da ita. Ya ce, "Ke, ke, ke ɗin ce dai, ke ce ba kya taɓa sauya min mai watermelon, sai ma ƙara suga da zuma da kike." Wani irin lumshe idanunta ta yi, jin yadda hannuwansa ke faman yawo saman sassan jikinta. Ƙara cusa hannuwanta ta yi cikin tulin somar kansa, tana murzawa a hankali. Ganin suna a falo ne ya sanya Malik ɗaukar abarsa cak yana yin bedroom nashi da ita. Yana faɗin, "Kamar fa akwai ajiya na anan." Ya yi maganar yana shafa saman mararta. Shi ne kaɗai sautin da ta bada. Wani irin farin ciki ne ya kama Jalal ɗin, ashe tana ɗauke da wani cikin nasa tsawon shekaru 5. Sai gashi Ubangiji ya kuma basu wani cikin lokacin da suka riga suka fawwala ma Allah. A zatonsu ta gama haihuwar ne. Cikin deep sound ya raɗa mata, "Kin ga kenan, idan kika haihu sai mu wa Ammi Laila takwara, marubuciyar littafin Jalal Arif da Karen Bana, mu sanya sunanta." Ɗan ware lumsassun idanunta ta yi, wanda suke cike da tsantsar feelings na mijin nata. Ta ce, "Kamar ka san abin da ke kwance a ƙasar raina kenan. Ya ce a ce mun wa Ammi Laila kara kuwa wajen sanya sunanta, duk da ita ma sunanta Maryam, ‘yar gaban goshin ‘yarta kuma Laila ce. Zan yi, za mu mata karar kuwa, tabbas, tabbas sai na cika alkawarin nan." Haka dai rayuwar ta lula, inda Jalal Arif ya cika alkawarinsa domin daram ya sanya sunan Ammi Laila, wacce suke kiranta da Mira. Alhamdulillah, rayuwa ta yi albarka, inda Sultan tuni an zama cikakken sojan sama, yayin da Na'im ya zama cikakken doctor. Little Queen ta yi aure a ƙasar da ta kasance ta mahaifinta a da, wato ƙasar Egypt. To, alhamdulillah, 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 tammat bihamdillah, ina gode wa Ubangiji da ya bani damar ƙara shekarance wannan littafi. Ina fatan wannan littafin ya ƙayatar da ku, ya nishaɗantar da ku, ya kuma ilmantar da ku. Da wannan nake cewa mu haɗe da ku a littafi na gaba da zan karanto muku. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.